8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Majalisar Dattijan Najeriya ta goyi bayan matakin Tinubu kan jihar Rivers duk da sukar masana shari'a da ɓangaren adawa. Aƙalla 'yan Nijar 617 ne yanzu haka ke tsare a cibiyoyin tsare bakin haure na Libya cike da fatan komawa gida. Kirsty Coventry ta zama mace ta farko da za ta jagoranci hukumar shirya wasannin Olympics a tarihi. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta bi sahun ta wakilai wajen amincewa da dokar ta bacin da shugaban kasa Bola Tinubu ya saka a jihar Rivers tare da dakatar da gwamna Simi Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar. Sanata Ali Ndume ya ce duk da yake yana goyon bayan dokar, amma bai goyi bayan dakatar da gwamna da majalisa ba. Ga dai abin da yake cewa.
Ni da ra'ayina a zaman ɗan Democrat, wato a ce ɗan gwamnatin jama'a don jama'a, ko ba gaskiya ba, a ce yanzu mutumin da aka zaɓe shi, jama'a sun zaɓe shi, a kundin mulkin ƙasa da sauran jama'a sun tofa iyakan bakin su, kuma ni ina tare da jama'a akan cewa kafa doka wanda ta ɓaci don a samu zaman lafiya yana da kyau, amma cire gwamnati wanda kuma jama'a ne suka zaɓe shi ba abu ne wanda daidai ba. Wanda suna da dama cire gwamna shine majalisan jiha, kuma ba wai haka ba, akwai ƙa'ida da ya kamata a bi. Shi ma yadda aka yi ɗin gaskiya, ko da shike abubuwan da yake faruwa a wurin abun damuwa ne, to amma a ce yanzu shugaban kasa ya cire gwamna wanda jama'a suka zaɓa, a baya cikin demokarasi gaskiya.
Kalaman Sanata Ali Ndume. Wato sharkwatar tsaron Najeriya ta gargaɗi garuruwa da al'ummomin da ke neman kwalle yarjejeniyar sulhu da 'yan bindiga ko 'yan ta'adda don kare kansu daga hare-harensu, tana mai cewa ba ta da masaniya kan irin wannan mataki kuma ba ta goyon baya. Daraktan yaɗa labarai na sharkwatar, Manjo Janar Marcus Kangye, da ke wannan kalamai gaban manema labarai, ya ce haɗarin da ke tattare da sulhu da 'yan bindigar ya wuce alfanunsa. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Ghana ta tafke rikakken ɗan safarar ƙwayoyin Najeriya da aka bayyana sunansa da Uchechukwu Chima bayan wani sumami da jami'an da suka kai maɓoyarsa da ke birnin Accra. Rahotanni sun ce an kame ɗan safarar ƙwayoyin ɗauke da kilogiram 192 na hodar Iblis da darajarsa ta kai dala miliyan 2.1. Majalisar Koli ta 'yan Nijar mazauna Libya ta ce yanzu haka akwai 'yan ƙasar akalla 617 da ke ci gaba da kasancewa a cibiyoyin da ake tsare jama'a a Libyan. Majalisar ta ce babban abin da take nema daga mahukuntan Nijar shine tallafi domin gaggauta dawo da waɗannan mutane zuwa gida. Muhammad Sanusi wani ɗan Nijar ne mazaunin Libya, ya bayyana mana halin da ake ciki yanzu.
Gaskiya alamun da ake ba da duka gaba ɗaya ne, ba wai maganan wai ko 'yan Nijar ko duka Afirka ne, suna ci Afirkiya sun zo sun musu kaza, sun musu, sun cika musu ƙasa da sauran abubuwa dai. To amma dai kamar lokaci abubuwan sun yi lalacewa kamar a ɓangaren mutanen mu na Nijar, domin a mafi yawanci suka kama akwai markas da suke kaiwa, kama akwai wurare da suke kai suna ajiye mutane haka, su ta jibge mutane, su danhware mutane, a ta wulaƙanta mutane, ba ci ba sha ba wani wulakanci dai iri iri. In ma gidajen yari ne ma da sauƙi, wani wurin kawai wani wuri ne can banzan wuri za a je ajiye mutane a ta wulakanci kawai. Da suke cewa kamar an kama salan nan yana daga cikin umar abasin da ya sa abubuwan suka ƙara ƙazancewa, suka ƙara lalacewa. Domin saboda gaskiya cikin wannan ɗin lokutan gaskiya akwai tangarɗa da yawa, wurare da yawa daban-daban da ake ba da labarin cewar akwai mutane waɗanda suke cikin ana ta kamen mutane ba sassauci wallahi sosai, ana faɗa cewar can Misrata, Trablus da sauran wurare.
To kalaman Muhammad Sanusi na ɗan Nijar mazaunin Libya.